Tofa albarkacin bakinku a shirin na Asarara daga nan Premier Radio, gidan rediyo na Garnakowa.
Abincin ruhina ke citawa, kin zama mallaki na muje mu mazanta.
Abincin ruhina kai ne nawa, ka zama mallakina muje mu mazanta.
To, kamar yadda na ambata, za mu je ga babban bakon da muke tare da shi tuni kuma faifan shi yake tashi a ABK Senior, Abincin Ruhi.
Abincin ruhi.
To, mune maka barka da shigowa cikin shirin na Asarara a daidai wannan lokaci, Abubakar Bello Kano, ABK Senior. Barka da zuwa wannan shiri, ABK.
Yauwa, barka dai.
Kusan da an ji salon kiɗan wannan waƙar taka, kiɗa ne mai kwantar da hankali da yake tafiya a ƙasa. Taken waƙar kuma kamar ya dace da kiɗan, saboda an ce abincin ruhi, da an ce ruhi kuma nutsuwa ta ɗan fi zuwa ran mutane, cewa kamar ai ruhi wani abu ne da yake buƙatar nutsuwa.
Eh, gaskiya dai kusan haka ne.
Me yasa ka zaɓi wannan suna kuma ka bi wannan salo a wannan waƙa ta Abincin Ruhi?
Shi Abincin Ruhi kenan. Eh, gaskiya dai abin da ya sa na zaɓi wannan suna wani dalili ne guda biyu na haɗuwa da wata masoyiya ta, ka gane?
An zo wurin kenan.
Allah sarki. To kawai sai na ga to da wannan suna ya dace, wannan suna ne wanda in ka faɗe shi zai ja hankalin mutane. Ka san an ce abincin ruhi abu ne, kalma ce mai zaman kanta. To me zai ja hankalin mutane ya ji wannan? To na ji na ba ta muhimmancin abincin ruhi, kawai ita ce ma ruhin, ita ce abincin gaba ɗaya kawai na ruhi.
Abin zai bada mamaki a ce abincin ruhi, shi kansa sunan zai ba wa mutane mamaki. Garin ya ka samu wannan suna?
Eh, gaskiya dai kawai irin kulawar da take bani ne da san da take min da duk wani abu da take min.
Sai ka kwatanta shi da cewa kamar wannan kulawa ce abincin ruhi.
Yawwa, sai na kwatanta, to wannan ai yana matsayi ne kamar abincin ruhi. Tunda in tana mun magana, tana mun wasu abubuwa, abin yana dan taɓa min raina. To sai na ga to wannan ai tana bani muhimmancin da zai zamana cewa ta kai matsayin in ba ta abincin ruhi.
To Allah ya sa ba a kasa ka ba kuma baka game da late coma ba.
Inna lillahi. Ai.
Duk wacce ta kalle ka zan iya
To za mu dawo labari akan wannan waƙa, bari na dawo baya kaɗan. Ga ka a Premier Radio, mukan ɗan fara da daman tuntuɓar mutum akan waƙar da muka sanya, musamman tashi ta farko, watakila zai ɗan aika da wani saƙo. Za mu dawo kan labarin wannan abincin ruhin, mu ji ya aka karke.
To.
Malam Abubakar Bello Kano.
Na'am.
A taƙaice me tarihin ka, ya aka ka shiga fannin waƙa?
Eh, gaskiya dai tarihi na, ni asali na ɗan Kano ne, kuma ɗan nan cikin unguwa uku a taron local government. Sannan na yi firamare a cikin unguwa uku, na yi sakandare a cikinta, sannan na yi NCE na kammala, alhamdulillah. Kuma abin da ya ja ra'ayina na fara waƙa wasu 'yan dalilai ne. Tun ina ƙarami gaskiya, tun ma ba wayo ne da ni ba, ɗan ƙarami ne ni. Ina kallon ɗan fina-finai, abin da yake burge ni a cikin wannan waƙoƙin. To sai nake ganin kai ai ni me zai hana ma in kwatanta waƙa ko ina da basirarta. To kusan dai gaskiya ni waƙa ma fara rubuta ta ba wai bugawa ba. Tun ina firamare na fara rubuta waƙa. Sai in ta rubuta ina gani a haka dai a hankali har ta kai ta kawo an kai lokacin da in na rubuta zan je in bugo ta.
Kana ɗan kwatanta watakila rubutun, sai kuma ka ji ya kamata ma ka je ka shiga
Ya kamata ma in shiga studio. Wai to in kana rubuta ba ka zuwa kana yi ma, ta za ka san za ka iya ko ba za ka iya ba? Sai na ga to in gwada zuwa in buga. To har ta kai ta kawo an kai lokacin da na ɗan tara 'yan kuɗaɗe na, 'yan silallata, na shiga na je aka buga ta farko, aka yi aka fito, aka yi son barka, aka yi abubuwa, na ji daɗi sosai. Aka ce a waƙa ta yi, wasu su yabe ka, wasu a bayan idonka su gaya ma magana. To duk dai irin wannan shi.
Kamar wace waƙa ka fara yi a farko? Za ka iya tuna ta ko sunanta, ko ma wataƙila tana cikin waƙoƙin da ka turo mana?
Eh, a babu ita a cikin waƙoƙin nan, amma tana nan ban manta da ita ba gaskiya.
Me sunanta?
Sunanta
Ta soyayya ce ko ta mece ce?
A gaskiya dai ta soyayya ce. Suna wata masoyiya ta Hafsa na taɓa yi wa waƙa, to ita ce waƙa ta ta farko.
Lalle za mu sha labari na masoya yau.
Babu wani labarin masoya, ai an gama.
To bayan nan gurin ka fara da waƙar Hafsa.
Ka ce ko ita ka fara waƙewa?
Ita ce gaskiya.
Galibi mawaƙa, ban san me yake sawa ba, galibi sai ka ji mutum ya ce ya fara waƙa ne sakamakon soyayya, ko wata da ya game da ita ta yaudare shi, ko kuma soyayya ta yi daɗi, ko aka kasa shi, ko dai haka dai. Kusan labaran nasu yana kama da wannan. In ka cire wanda suke bada labarin sun faro ta makarantar Islamiyya ta Maulidi, amma galibin mawaƙan soyayya za su ce ai abin da ya fusata su ya dugunzuma su, wata suke so aka zo aka musu kashin dankali, ko late comer ya zo ya ba su mamaki, sai kawai su ji cewar basira, sai dukan ya sa kawai basira waƙa ta fara. Kai ma kusan a iya cewa duk da ka ce kana da sha'awar abin, amma baka fara ba sai akan soyayya. Soyayya ce ta daɗi ko kuwa aka haihu a raga?
Gaskiya ni ba soyayya ce ta sa na fara waƙa ba.
Abin nufi wannan ta farkon da ka zaɓi ka yi wa ita Hafsa, ba soyayya ce ta sa ba, mun fahimta, amma da ka zaɓi ka waƙe Hafsa a lokacin, soyayya ka da Hafsan ce ta daɗi ko kuwa?
Eh, gaskiya soyayya ce ta daɗi ya sa har na waƙe ta, amma a lokacin ma waƙoƙin guda biyu ne. Akwai wani abokina, ko in ce shi ma mai gidana, Rabilu Shagi Unguwa Uku, shi yanzu ma Allah sarki ya bar harkar.
Ayya.
To ka san kowa da inda rabansa yake. Shi yanzu ya bar harkar. To shine na zo da su a rubuce, na ce wacce kake ganin za ta fi daɗi, za ta fi kyau in aka yi? Kowace na mai yanda take, ya ce eh, a gaskiya wannan ta Hafsan ita zami. Na ce ita za a yi, tun da ka san ai abu in za ka yi za ka nemi wanda ya fi ka ya ɗan yi gadin ɗinka ya abin yake, kai tsaye dai ba ka shiga ba. Sai yake gaya min ai mu yi wannan za ta fi tafiya da zamani kaza kaza. Na ce to normal, shine muka je aka yi waƙar Hafsa.
Mu dawo to kuma yadda aka yi aka kama hannunka aka kai ka studio. Shin kawai kai ka nemi studio ka je, ko kuma daman ka san wani a studio kana dan zuwa?
Gaskiya wannan abokin na Rabilu Shagi shine gaskiya wanda ya fara kai ni studio. A lokacin yana zuwa gurin mu, to muna dan shirya da shi, shi ya ma a lokacin ya yi waƙoƙi guda biyu. Sai yake ganin ina harka waƙa, ya ce a kai ma kana harka waƙa? Na ce eh, ni dai rubuta nake amma ban fara bugawa ba. Sai yake ce mun to ya za a yi, kamata ya kaɗan haɗa kuɗin ka, lokacin ma duniya tana kwance, aka ce kaɗan samu ko 35 ce 4000 mu je a yi aikin nan. Na ce Allah, na ɗan haɗa yan kuɗaɗe na. Shi ya fara kai ni studio. Ban ma na mantawa lokacin Shamsu Alali shine wanda ya fara ɗauka ta rikodin na farko a duniya.
A wace shekara ne aka yi haka?
A shekarar? Eh, gaskiya dai ba zan riƙe shekarar ba, amma na san an fi shekara 5.
Lokacin da ka fara shiga ka buga kenan.
Eh, gaskiya lokacin da na fara shiga na buga. Eh, za a fi shekara 5, amma dai ba zan ce ga shekaran ba.
To muna godiya sosai. Ina ga bari mu leƙa mu ƙarasa da Abincin Ruhi, in ya so in muka dawo sai mu ɗora bayanai a kanta.
So ango na ka zama na makarai, kai ɗai na sa a zuciya, ka zauna ka huta. Ka zauna ka huta.
Na baki karki raki, so mai ɗaki, a kanki, a gabanki, na fi sanki, na baki maki, sakinki, na sanki, da haki, in wuce ta ki.
sabon aiki, ba na tsaki, ba ni sarki, za ka yaƙi, ka yi shauƙi, kai ne ɗaki, zo mallaki, mai tafarraki, ka saka na haki, sannu alakuki, Kai ne cikon zuciyata, cikon zuciyata.
Abincin ruhi.
To Abincin Ruhi kenan tare da ABK Senior, wato wannan fefe. Ka ce waƙa nan ta Abincin Ruhi, na ga kana jinjina ta, irin ka jinjina waƙar kusan tun kafin mu zo wannan gaba. Kana batun wata ce, na ce alasa ba a kasa ka ba ko late comer ya game da kai, sai na ji ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wataƙila da akwai labari. Me ya faru? Ka ce da wata ce take ta faranta ma rai, take ma kaza kaza. Me labarin wannan waƙa ta Abincin Ruhi? Kada ya saka hawaye ko?
Ai hawayen ma zai iya zuwa. Wannan gaskiya dai ta wata masoyiya ta ce wacce a yanzu yau kwana 17 da rasuwarta.
Subhanallah.
Shine dalili.
Shine dalili.
Wacce kusan gaba ɗaya rayuwa ta kusan akan ta na ɗora. Wacce nake gani ita ce abokiyar zaman rayuwa na gaba ɗaya.
Ka riga ka gama shirya rayuwa da ita, kuma sai kaddara ta zo ta.
Yawwa, ita ce. Sai kaddara ta zo kuma Allah yi ba za a zo na ɗin ba. To shi isa ka ji waƙar
tana taɓa ka sosai.
Tana taɓa ni sosai, ba ma ita kaɗai ba ce, akwai wata ma.
Yaushe aka yi wannan waƙar?
Gaskiya dai waƙan nan a cikin album ɗina da na sake na Sabon Tunanina, a ciki din na sa su gaba ɗaya, a cikin dai wannan shekarar aka sake su. A cikin wannan shekarar.
Kafin ta rasu ne aka sake su ko
A kafin ta rasu ne. Kafin ta rasu ne aka sake su. Haɗuwar mu da ita ne yasa har kusan tunanin waƙoƙin ma wasu da yawa suka zo mun, wanda in na zo na a studio na zo na zan yi aikin, kawai ita nake, ita ce kawai mic ɗin nan da kake gani, kawai ita ce a gabana, sai in ga kawai duk maganganun da nake Kawai ita nake, kawai truly nake yin sa, kawai ita ƙurutukali ita nake gaya.
kamar ita kake faɗa. Lalle fa ƙurutukali. Bayan ita na ji ka ce akwai wata, wace ce ɗayar?
A ai wacan tun tsohuwar magana ce. Ai yanzu ake magana. Wacan ita Hafsan da kaji ana magana tun a baya ne. Ta kuma wannan ta yanzu ce da gaske, wacce aka zo da gaske.
A waƙar kamar na ji ka ce bayan wannan waƙar da kai ma ta Abincin Ruhi, kamar da akwai wadda kai ita ma itan kaiwa?
Eh, Ƙanwata ba, ita ne wa tabbas. Ita ma.
Sunan waƙar?
Ƙanwata ba.
Ƙanwata ita kaiwa wannan waƙa. To bari mu je mu ji me ka cewa ƙanwar taka.
Babu ke zanga jamance ne da ke na sani ba ni da haufi. Matata ce, hakan kina kurman ce, kin katale zuciya sata Kurfi. Ga ki fara ce, ba kya layi na munafurci, a bani ke da ke kaɗai ni zan yo salfi. Kina da nagarta, a dole ne in furta. Ɗan mata samsam mata sanya mayafi. Ka ganta abunta tana da kyau ga tsabta, da ke kaɗai a duniya zan aure rafi. Ina buƙata in ganki ƙanwata, kin gama dace a duniya baki ba ƙazafi. Ina da kin tsari a gona kin zamto jari, ƙanwata so nake a zuciya ya zama dafi. Kin zama min sarari akan kiɗai zan yi nazari, soyayyar ki a zuciya ta tayo kaifi. Ba ni ba garari akan ki ɗai zan yi kori, na baki sirri na girfi sai ki sako murfi. Akan ki ne kori ƙaunar ki ki ban kiyo ƙari, zan furto ni kalamuka yi kokofi. Kowa cikin tari daidai ce ba wani ƙari, kofi na bar ni da ke kin zambi na rafi. Farin ciki na ke ce ba wata kuna, mai ɗaki na ki dafa mini abinci sami ni kifi. Mai kyan sura akwai ki da kyau na harara, mai ladabi gaban ki na zo na sanya tufafi. Wani rikici nisa a cikin raina ta yi rassa, kin gigi tan zuciya kin sa har mata kwakwafe. Zan miki bus ke kuma sai ki mun tausa, akwai batun da nake so miki sai mun je titi. Zo ki ci masa bakin ki zan taka sa, in kika taka ni bi ki zan hafi. Akwai dalili idan kina gashi da kwalli, ki mini kallon da zuciya za ta zub da nufi. Mai kyawun asali akan ki zana.
To a gaida wannan waƙe na ABK mai taken Ƙanwata. Mu dawo batun da ya shafi misali salon waƙar da ka ɗauka na soyayya da kake ta kusan tafiya akan shi. Me yasa ka zaɓi wannan fanni domin ka fi mai da hankali akai? Kusan duk waƙoƙin da muka saka zaka ji zuwa yanzu na soyayya ne.
Eh, gaskiya dai ka san kowa an ce da kiwon da ya karɓe shi.
Makoci mai akuya sai kura.
Duk duniya kenan. Gaskiya dai ka san mu yanzu kusan soyayya tana ɗaya daga cikin abu mai ƙarfi a cikin society irin namu. To sai nake ganin me zai hana kuma ina yin waƙar soyayyar, duk da dai mutane da yawa in sun taso sukan yi ta. To amma ni ma in zo da nawa salon da Ina sa ran insha Allah in na yi sa za a karɓa. Ba wai in yi sa irin na sora ba. In za ka ji salon waccan, za ka ji da mace da wannan salon shi ma daban, wannan kuma za ka ji ba mace, ita ma salonta daban. To su nake gani in zan yi waƙar soyayya in yi salo kala biyu, in yi wancan salon mai da mace, kuma sannan in yi wannan mara mace. To duk wanda Allah ya sa ya karɓu, ka san an Allah ya ce tashi in taimake ka. Ba da zafi zafi ake, me ake cewa ne?
Dukan ƙarfe.
Duk duniya kenan ake dukan ƙarfe. To ka yi wannan, ka yi wannan, sai ka haɗa salon, sai ga wanne zai fi jama'a za su fi karɓa. To shine nake ɗan yin sa a haka a haka.
Na'am. Kamar bayan fannin waƙe na soyayya, ka taɓa yin waƙa wadda za a iya cewa ita ba ta soyayya ba ce ba, ko wani tsarin ne daban kawai, ko yanayin waƙar ba nanaye ba kawai, ko hip hop ɗin nan, ko kuma waƙoƙin siyasa, ko dai wasu waƙoƙi na daban?
Eh, kaga ina waƙar siyasa, suna, kandi, graduation, birthday, kai duk wani abu da ka sani, kai hatta hip hop ɗin ma na taɓa.
Ka taɓa yin waƙar?
Har yabo duka.
Na'am.
Ba wacce ban ba.
Zaɓen da kai cewar kai waƙa ta wannan fanni ba shi bai hana ka yin sauran?
A bai hana ni ba gaskiya. Kowace ina taɓa.
Na'am. To kamar misali zaka ga kowane mawaƙi yakan game da ɗan ƙalubale nan da can, musamman a farko farkon fara waƙa. Ka ce da ka fara wasu sun yaba, wasu a bayan idonka kuma su ɗan soka haka. Kamar me kake iya tunawa na ƙalubalen da ka ɗan fara fuskanta? Shin ka ma samu amincewar cewa jama'a sun yadda irin kamar kai ka zo kai waƙa, irin ya ka fuskanci wannan yanayi?
Eh, shi ƙalubale abu ne guda ɗaya zuwa guda biyu. Ka san shi ƙalubale kamar ƙaddara ce. Aka ce wa tumini bil qadari khairi wa shairi. To duk wani abu da za ka yi na rayuwa, ƙalubale dole sai ka same shi. To ku ƙalubale tun daga gida na fara samun sa. To amma kuma yanzu in tsaya ina zayyane ƙalubale, in ce ga wannan, ga wannan, ga wannan, to kawai dai sai in ga kai sai a kai gobe yanzu ba a gama ba.
An fuskanci ƙalubale da dama.
Kawai dai Ƙalubale na nasara da na rashin nasara duk an same su gaskiya. Shine.
To kamar ya batun wani abu da zaka ce waƙa ta yi maka da kake jin daɗin sakamakon waƙa ya faru da kai, wani abu na alkhairi, na farin ciki, ko wani abu makamancin wannan?
Eh, gaskiya dai abin da waƙa ta mun wannan shine a gurin shiga gurare da dama. Idan na je guri za a ce kai ABK ne, tunda gaskiya ba wai iya waƙa na tsaya ba, dan har fim haka muna ɗan taɓa. To kuma ka san shi ma wannan akan ga fuskar ka, wasu kuma a mawaƙin suka san ka, wasu kuma a harkar fim ɗin suka san ka. To gaskiya akwai gurare da yawa wanda in na je, wanda na san inda ba wannan sabgar nake ba, wallahi sai rana gyara ka ba mu waje irin koran nan ma za a ma. To cikin taimakon Allah mun samu wannan abubuwan, za mu wuce, za mu sa da wasu 'yan kyaututtuka dai, ba wai wasu manya ba, ƙananu, to duk an ɗan samu, alhamdulillah.
Na'am. To muna godiya sosai. Ina ga bari mu je ga wannan waƙe da na kamar ka waƙe ango, ban san wani ango aka waƙe ba.
A ta amarya da ango ce domin nishaɗinsu.
To shikenan.
Amarya dan tare da bikin ne muku murna. Amarya dan tare da bikin ne yanayi murna. Hayya fari na sama mallaki na, sarkin da shi ne yayi ummina. Ka bani baiwa da sani a kaina, ni san waƙa ne. Na gaida amaryar ango gaban asalin yayi. Har ma da ke waƙa ta aure. Eh eh, ko kun gaji ne, murnar aure ne. Kowa ya gane amarya matar ango ce. Yau ranar murna ce. Yau ranar murna ce, amarya matar ango ce. Ango kara ce, da samun taka amarya ce. Sunnar annabi kun damƙe. Kowa ya fito dangi ku fito yau auren sunna. Amar su gani duka sansani kowa na murna. Babu takumi sa ido ki gane miji na kyauna. Amarya ke tarban ce, amarya na cikin dace. Muka mun ce, zaman ku da ango a tare. Na gano su da 'ya'yan su, Idanuwa daga naka suwa to da ya ga sunan suwa mai waƙa kai baso rayi ne sai na dana magiya auren sunna. To shi kenan idan magul mataka kan sabunna gimbiya amarya gaishe ki, ai dole su barki da Allah ta widi ABK ƙara baje siddi. Waƙar aure muka zo yi ne ko mun zo yin raddi? Daga ta koyan amshi mun zo buga waƙar aure ne. Eh, mun zo waƙar aure ne. Mi rawa ta kuɗe ne a bikin amarya da ta ataka ango da amarya ta mutuya sai mu gaida amarya rawa gaban su kar mu ji kunyar kowa. Nasiha zan yi a gare ku ango da amarya, sai ku buɗe mun kunnayen ku dukkan ku shirya. Ango yau ka yarda a ɗauki ɗiya mai tsada, cire share tufafi wannan shi ma ka ce ka yarda. Mu shaida ne auren ku alkhairi ne, haka ne kin biya amarya ki shirya. Dan kin dace zaman gida ki bako ne. Hudu mata ce ta iyaye ɗauke daidai ne, ki bar su kawaye kar su sake waye.
To madalla ABK, kamar na ka zaɓi wani salo ko dan amarya da ango zaka waƙe, kamar an ɗan daki ganga sosai a wannan waƙar, kusan ta ɗan sha bamban da sauran waƙoƙinka.
Eh to ai su ka san amare da ango da masu ɗan cashewa suna so su ɗan ji ganga yanda ya kamata. Ko da ba za a ji abin da kake faɗa ba, to wannan gangar yauwa za a iya jin wannan gangar.
Indai an ji kiɗa.
To ya zamana idan za ka yi waƙar biki ya zamana a ce ta ji ganga.
To kamar waye yake ma kiɗa ne? Na ji ka faɗi sunan wanda ya fara maka kiɗa da farko.
Eh, a wannan mixing A gaskiya ba na kiɗa, sai dai ta ce murya da recording, ina dai ɗaukan komai da komai, kiɗa ne dai ba na yi.
Ko kana kiɗa da kanka ne?
Amma wanda yake min kiɗa a mutum biyu ne gaskiya zuwa uku. Akwai Abbace yana min kiɗa, sai kawo wa piano shi ma yana min kiɗa. To wayannan gaskiya dai kusan kiɗaɗuwan waƙoƙi na duk su ne.
Su ne sarakan kiɗan ka a waƙa.
Su ne gaskiya, tun da kusan tun tala-tala da su muka taso a harkar, tun ba mu san ma kanmu ba. Tun ana zuwa ma wannan ya ce ni kaza zan ɗauka, ni ɓangare kaza, to a haka dai har kowa Allah ya sa ya kai abin da yake nema.
Kusan a iya cewa baka sauya ba tun da ka faro da su kake, kuma kana jin daɗin yadda aikin nasu yake.
Gaskiya dai ai ita rayuwa idan ka duba yadda tsarin ta yake, kowa Allah yana haɗa shi da daidai rayuwarsa ne. To ni na ɗauki wannan ne a Allah ya haɗa ni da su a daidai rayuwata wanda zan yi komai tare da su, kuma in Allah da komai za mu zama muna tare tub da taya.
Kamar za a ga a mawaƙa kowa da akwai wani mawaƙi da yake iya hangowa ko yake burge shi ko yake koyi da shi ko ma yake son ya zama kamar shi.
Madubi dai kenan.
Yawa, kamar wanne ne kai a cikin mawaƙan da wataƙila tun kafin ma ka fara waƙa ya fi jan hankalin ka? Ce kana son sauraron waƙa tun a baya.
Eh gaskiya dai mawaƙin da yake burge ni, Allah sarki, Nazifi Asnanic ne. Shi ne wanda ka shi ne ya ƙara samun zilɗin yin waƙa ma. Eh, shi ne ya ƙara samun zilɗin waƙa. In ina jin waƙoƙinsa ji nake kawai abin kamar a kaina ake waƙoƙin. To da na je ma zan hau studio, da na zo na zan fara waƙa, kawai niyya za in yi murya ko kamar tashi ne. Saboda ka san in aka ce wannan madubin ka ne, kai ya za ka yi abu ko da irin nashi ne, ko da ba zai kai, ba zai da kai nashin ba, ka yi dai koya ne a wannan.
Ya zama na cewar an alakanta ko wataƙila an ji za a alakanta shi da kai.
Yawwa. A lokacin ma da ne sai na ji ana cewa kai murya ka aiwa irin waccan bace ba, da yake ka san Shamsu Alala dan ɓangaren gidan Nura ne. A kai murya ka irin ta Nura ce kaza kaza, na ce kai ni fa katuwar murya ce da ni. A zai murya ta irin ta Nura. To sai nake gani dai a hankali a hankali, ka san yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai nake gano ma ai da ba ma murya ta nake ba. Yanzu na fara ma murya ta.
Kamar ka sa ran zaka kwaikwayi wani sai ya saka ka kasa sakin jiki ga
Yawwa, ai duk kusan majority in zaka fara waƙa, duk wanda zai shiga kundin waƙa zai fara ya ce yau zan fara waƙa, madubin sa yake kallowa. Idan ya je yi, to shi wannan madubin zai na kallo ya zai in yi kwaikwayensa. To a hankali in kai ɗaya, kai biyu, kai uku, sai ka fara tunanin kuma kai ai kai yau ka ji muryar daban, eh waccan daban, waccan daban.
Kai ma ya kamata
To ya za ka tsaya ka inganta muryar ka kai ma har a fara jinka. To a hankali har ka samu taka muryar da a haka ne.
Kamar guda nawa ne adadin waƙoƙin ka kawo yanzu? Za ka iya ƙididdige su?
Kai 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 kai. Babban magana. Gaskiya waƙoƙina ba zan iya cewa ga adadinsu ba, amma ko a wannan shekara album ɗin da na saki banda ɗaiɗai haka na saki ƙwaya 20 a wannan shekarar ma kenan. Banda irin ɗaya haka, ɗaya biyu haka dai da nake ɗan saki a cikin shekarar na saki album Sabon Tunanina da waƙoƙi ƙwaya 20 a cikinsa.
Watakan kamar tilin waƙoƙin naka har da akwai album mai guda 20 a ciki.
Eh, har da shi gaskiya. Har da shi.
Akalla misali in za ka ɗan kwatanta za a ce ko ƙiyasta?
Eh to, sun fi dai gaskiya 50 kawai.
Akalla.
Eh, akalla sun fi 50 gaskiya.
To muna godiya, bari mu je ga wannan waƙa da na gani mai suna Na Gama Dace.
Na gama dace, soyayya ce nan masanin rauna. Karki guje ni dan Allah ki saka ni cikin inuwa.
Na gama dace mai suna ka saka ni cikin ranka. Ba ni gudun ka ko za a ce mana ne ɗin yar wahala.
Zo ki ji ki bani da komai.
Zan ba kan ƙara har maimai.
Cikin gyaɗa ake taso mai.
A cikin maza kai ne jarmai.
Ke na fi so fiye da komai.
Ni da kai kaɗai zan je Turai.
Ke dai na sa a cikin marai.
Kar da a so kai mun jarai.
Da ni da ke mai tsawon rai.
Akan ka zan bar duk uzurai.
A duniya ke mun san da ce na wuce kowa.
Zan maka komai tun da ka ce ni ce taka.
Kar ki manta alƙawara so shi ne ke ka ɗauka.
Akan ka zan je ko ina ne don alkar koka.
Ma ne kuka tun da so kin ce sai san barka.
Kaga alamu sun nuna sai da kai mai albarka.
Zana zauna da ke har ƙarshe na rayuwa.
Na kakkaɓa da su
Na aje ki mai kyan launi.
Kai ne kai ne nan a tunani.
Na baki.
Na karɓa zo gani.
A san ki.
Ka zan mai adali.
A ranki.
Ka zauna tuntuni.
Ban barki.
Auren ka ne tuni.
A kai ki.
Ka ma shayar da ni.
A kanki.
Ka zama ɗan zamani.
Na same ki a duniya ba ni ba kushi.
To madalla, Na Gama Dace kenan tare da ABK. Wace take maka wannan amshin? Kamar na ɗan ji sauyi da na baya ko kuma duk mutum ɗaya
Gaskiya a da bambanci. Daman da su biyu ne wanda su ma kusan tun tala-tala tare muka taso da su. Akwai Minal, sannan akwai Wasila. To da su nake aiki da gaskiya majority.
Eh, to ina ga lokaci ya da zamu je ga masu sauraro da suke ta kiran waya 08131146481 da kuma 07025090005. Bari mu ji waɗanda suke kan layi a daidai wannan lokaci. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare? Kamar wannan bai shirya ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
To wa alaikum salam, da wa muke tare?
Barkan ku da aiki.
Barka dai, amma kamar akwatin rediyo a nan ma kuma yana kunne. A gurguje lokacin ya ƙure, da wa muke tare?
Wala Amina Haruna ce daga sakatariyar Kura.
Na'am.
Ina ya bako fatan alkhairi. Wannan Ta da Allah ya musu rasuwa, Ubangiji Allah ya jikanta, Allah ya mata gafara.
Amin, amin, amin.
Shi kuma Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya bada sa'a.
Amin summa amin, amin.
To muna godiya, bari mu ɗaga waya ta ƙarshe a cikin shirin saboda tun lokacin ya cin mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga dole a nan za mu haƙura da ɗaga wayar don na ga tuni lokacin ya cin mana. Me ya saƙonka na ƙarshe ga masoya da masu bibiyar ka da masu sauraron Premier Radio a daidai wannan lokaci?
Eh, saƙona na ƙarshe dai bai wuce in gaida masoya ba da kuma in ce su ci gaba da bibiyar mu ta shafukanmu da sauran abubuwanmu inda za mu haɗu da su.
Shafukan ku kamar wanne inda za a samu waƙoƙinka, kana saka su a YouTube ne ko
Yauwa, akwai YouTube channel ɗina mai suna ABK Hausa TV. To in ka je nan insha Allah da bidiyoyin waƙoƙina da waƙoƙina noma da za ka same su a nan.
To muna godiya sosai da kuma 'yan rakiya na ga ban san ko za a kawo mana sunan abokanan tafiyar ba wanda kuke tare da su.
Eh, duk da dai mun zo da yayana Awal Yes, shi bai ma shigo nan ba. Ga kuma abokaina, akwai Yazid wanda nake tsokanarsa ina ce mai Lado, sai kuma Usman, gashi nan dai babba ne amma yanzu ya zama dogo.
To muna godiya sosai bisa samun damar shigowa cikin shirin, Abubakar Bello Kano ABK Senior, a cikin shirin Asarara da muka kasance da kai kai tsaye. Muna godiya sosai. Masu sauraro, shirin kenan na Asarara na yau tare da ni Karibin Lahi Abdulhamid na Madobi, inda muka karɓi bakuncin Abubakar Bello Kano ABK Senior, kuma bari na barku da waƙar shi ta Sabon Tunani.